Saboda duk wanda nake so ni bai so na, sai ya cuce ni. Ban da sa'a a soyayya, saboda duk wanda nake so sai ya cuce ni. So shi yasa na barta ma, ba zan yi ba, kuma ba wanda ya isa ya question ina ce dan me. Saboda ni, saboda kowa yana so ya so mai son shi. To idan ka ga kai ba za ka samu wanda shi yake son ka kamar yadda kake son shi, so sai ka rabu da shi. Ita rayuwa haka take. So saɓani wannan normal ne a aure, normal ne. Amma in kuka samu misunderstanding, to ku tsaya ku sasanta kanku. Ba wai ki tashi wai ya miki abu ba ki tashi ki kirawo mama, kin ji, kin ji me ya mun karki wannan. Kai ma ba wai ka tashi ka kirawo wani ka ce ai yau Ihsan kaza ta yi. Idan ka fuskanci ta yi maka abin da ba na daidai ba ne, zaunar da ita. Abu kaza fa da kika yi mun ban ji daɗin shi ba. Abu kaza da kika yi mun ban ji daɗin shi ba. Idan ta yi kuskure, okay, to shikenan, insha Allah ba za a ƙara ba, kai haƙuri. Ita ma haka, in kai mata abu, abu kaza da kai ba daidai bane, bai yi mun ba, okay, to shikenan, insha Allah ba za a ƙara ba, za a kiyaye. Wallahi za ku zauna lafiya. Ihsan, mijinki mutum ne wanda yake mutum ne da yake sana'a wadda take ta mata. So wani abun sai kin yi haƙuri da shi, saboda za ki ji wannan ta kira shi, za ki ji yana magana da wannan, za ki ji yana magana da wannan. So in kika ji irin wasu abubuwa ko kika ga yana magana da mace, so kar ranki ya ɓace, saboda me? Ke kin san wa kika aura, kuma kin san wani irin so yake miki. So saboda haka duk wani abu da zai zo da shi wanda baki gane da shi ba, zannar da shi. Me yasa kai abu kaza? Me yasa kai abu kaza? Ko ɗazu kayi abu kaza, me haka, me shi? Kai kuma sai kai mata bayani. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji dalilin da yasa na yi abu kaza, ai abu kaza ne ya faru. Wallahi azum ba ku taɓa samun matsala a zamantakewar ku na aure ba. Kowa ya yanzu in kuka tashi za ku iya haɗa kai da kai da matarka ku yi business, ku bunƙasa ta inda ba ku tunani. Saboda yanzu ita ƙawarka ce, ‘yar uwarka ce, kun riga kun zama ɗaya.